Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da gwamnatin tarayya ta roƙi ƙungiyoyin ƙwadago da su yi haƙuri su jingine batun shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 daga gobe Talata. Shugabannin ƙungiyar sun ce la'akari da tsadar rayuwa da talaka ke faɗawa a kullum, ba a ba su gamsasshiyar hujja da za ta sanya su janyewa daga wannan mataki ba. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta sanya ranar Laraba 7 ga wannan wata na Satumba a matsayin ranar da za a yi ta yanke ta gille, wato hukuncin ƙarshe game da wanda zai zama halastaccen shugaban Najeriya. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta bayyana cewa dole ne ta matsa lamba domin ɗaukar matakan da suka dace da nufin wanke sunan manyan lauyoyin da aka shafa wa baƙin fanti, biyo bayan ikirarin da alƙalin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa ta yi cewa wani lauya na yunƙurin bayar da cin hanci domin tauye adalci. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta sanya ranar Laraba mai zuwa 7 ga watan da muke ciki domin yanke hukunci na ƙarshe akan shari'ar da ake fafatawa ta koken da jam'iyyar PDP da Labour Party suka shigar suna ƙalubalantar nasarar da INEC ta bawa shugaban Najeriya Bola Tinubu. Wannan shari'a dai, kamar yadda aka sani, tana cikin manyan labaran da suke ɗaukar hankalin ɓangarori daban-daban na al'ummar Najeriya, tare da yaƙini ko kyakkyawan zaton samun adalci dangane da sakamakon da za a samu na wannan hukunci da kotun za ta yi. Ko da dai gabanin haka jam'iyyun da suke cikin wannan shari'a sun kasance masu nuna wa juna yatsa kan wasu ayyuka da suka yi a zahiri da yake zama mai cike da shubuha, ko kuma dai motsin lauyoyin ɓangarorin a gaban kotu, wanda duka ana iya yin la'akari da su wajen samun hukuncin da ya sha bamban da tunanin al'umma, musamman ganin cewa an yi wa shari'ar kirari da saɓanin hankali. Masu fatan samun nasara ga jam'iyya mai mulki dai ta yiwu suna cikin gwamnati ko kuma suna da kusanci da gwamnatin ko wasu da gwamnatin ta naɗa a mukamai daban-daban, sannan sun gamsu da tafiyar da aka ɗauko da kuma manufofin gyara Najeriya da shugaba Tinubu ke faɗi a kullum. A yayin da masu fatan a kawo ƙarshen mulkin gwamnatin APC suke cewa halin da talakan ƙasa ke ciki ma a kullum da kuma yadda tsadar rayuwarsa ke ƙara ta'azzara ya isa hujjar ƙyamatar gwamnatin da yi mata fatan faɗuwa a wannan shari'a. Idan ka ajiye wannan a gefe guda, shi kansa wannan yanayi, idan ba a manta ba, shine silar sake yunkurowa a karo na gaba daga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, wadda take shirin shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 domin haska wa duniya cewa lallai gwamnati ta gaza wajen cika alkawarin da ta ɗauka na matakan sauƙaƙawa talaka tsadar rayuwa da kuma farfaɗo da tattalin arziki. Hatta su kansu ƙungiyar ma'aikatan bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi ta ƙasa ta shirya mara wa NLC baya akan wannan ƙuduri na shiga yajin aikin gargaɗi, wanda NLC ɗin ta ce bayan kwanaki 14 da yajin aikin matakin farko za kuma ta tsunduma a yajin aikin gama gari na sai baba ta gani, muddin dai gwamnati bata fara aiwatar da yarjejeniyar da suka kulla a baya ba wajen warware matsalolin da suka jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin wahala da tsadar rayuwa. Sai dai kuma a wani sabon motsi an jiyo gwamnatin tarayyar tana roƙon shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon da su yi wa Allah da ma'aiki su haƙura da shiga wannan yajin aiki, domin a cewar ministan ƙwadago da ayyukan yi Mr. Simon Lalong lokacin wani taron manema labarai a wannan Litinin, wannan kira ya zama wajibi domin tabbatar da ganin gwamnati ta samu sukunin tattaunawa da 'yan Najeriya yadda ya kamata don lalubo hanyoyin da za su warware waɗannan matsaloli. A cewar ministan ƙwadagon, yajin aikin zai mayar da hannun agogo baya ne game da wasu nasarori da gwamnati ta fara samu wajen inganta rayuwar 'yan Najeriya. Don haka ina roƙon shugabannin ƙwadago su ba wa wannan gwamnati isasshen lokaci domin magance waɗannan matsaloli, kuma ba za mu saba alkawarin da muka yi ba, sannan ba za mu wofantar da goyon bayan da talakawan ƙasa suka ba mu ba. A cewar ministan ƙwadago da ayyukan yi Mr. Simon Lalong. Abin tambayar a nan shine, shin wannan roƙo da gwamnati ta yi zai samu karɓuwa wajen sauya tunanin ƙungiyoyin ƙwadagon kuwa? Kowane Gauta ya nemi amsar wannan tambaya daga shugaban ƙungiyar a Kano, Kamar Kabiru Inuwa.
A zahirin gaskiya, har yanzu ba mu samu wani umarni da ya saba umarnin da aka bamu a baya na cewar.
A shirya tsaf domin tafiya wannan yajin aiki ba. Mun dai samu labarin zaman da aka yi cewar za a zauna, amma ba mu samu labarin cewar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta janye wannan yajin aiki ba. Saboda haka mu a matakin jihar Kano muna nan akan wancan umarni da aka bamu a baya cewar za a tafiya wannan yajin aiki daga gobe insha Allah.
Comrade Kabiru Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Mu koma kallon sauran batutuwa na siyasa wadda jigon motsin mutane a jihar Kano ne da kuma duba makomarta a siyasance. Da idan ba a manta ba, a shirye-shiryenmu na baya an ji Shehu Isa Direba ɗauke da shawara ga jagororin siyasar Kano kan yadda ake cin dunduniyar juna cikin hassada da munanawa juna zato, har ma hakan yake zama sillar tafka asara ga jihar Kano ko Arewa akan matsayin da ya kamata a ce kowane jigon siyasa ya taka. A yau ma dai tsohon SA Shehu Isa Direba ya sake leƙowa a karo na gaba ɗauke da misalai kan irin yadda aka riƙa taɗiye juna tsakanin waɗannan jagororin siyasa.
Yanzu ɗauko Kawu Sumaila, abokansa da suka yi majalisar tarayya waɗanda na san su a group ɗinsu su biyar ne. A mutum biyar ɗin nan ba wanda bai yi gwamna a jihar sama ya ma manta ya yi gwamnan ma. Misali, ɗauko Abdulaziz Yari, ya yi gwamnan jihar Zamfara shekara 8 ya gama. Ɗauko Aminu Waziri Tambuwal, ya yi gwamnan jihar Sokoto shekara 8 ya gama. Ɗauko Emeka, ya yi gwamnan jihar Imo ya gama. Ɗauko Matawallen Muradin, ya yi gwamnan jihar Zamfara, yanzu ma shine ministan tsaro a tarayyar Najeriya. Amma Kawu Sumaila, kalli yadda aka ringa taɗe shi, wanda da ya kamata a ce Kawu ya yi gwamnan nan ya ma manta da ya yi gwamnan nan a jihar Kano. Amma kalli yadda kujerar sanata aka rinka bita da kulli, sai da Allah ya haɗa shi da mai sansa i ba shi damar a jam'iyyarsa, yau ya zama sanatan. Yau ga dalilin zama sanatansa, gashi airport ɗinmu ta jihar Kano da aka siyar aka cuce mu, yau ya kai kudirin da an dawo mana da airport ɗinmu, an soke wannan cinikin. Yau inda ba dan ka bashi wannan damar baya wannan za ta yiwu. Kalli Alhassan Ado Doguwa, kalli yanda aka yi mata taɗiya, wanda duk duniya ta sani yana zama ɗan majalisa ya zama speaker, amma aka rinka mataɗiya da bita da kulle a jihar Kano, wanda sai da wasu suka hauro daga makotan jihohi suka dafa aka kai shi ƙasa. Yau gashi babu wannan kujerar speaker ɗin. Kalli Barau Jibrin, duk duniya ta yadda, sanatoci gaba ɗaya sun yi amanna shi suke so ya zama shugabansu, amma saboda rashin haɗin kai namu na jihar Kano, ina sarakunanmu, ina malaman addini, ina attajirai, ina tsofaffin gwamnoninmu da basu manta da maganar jam'iyya ba, sun tafi gurin shugaban ƙasa sun gaya masa ahir, mu ga wannan na ɗanmu da duniya ta yadda sanatocin nan suke son sa, dole a bashi i zama senate president ɗin nan. Bai samu wannan gatar ba, me zaka faɗa masa? To wannan ɗabi'a da halin da muke da shi mu na jihar Kano da ba ma son mu ga wani ya fara tasowa mu cicciɓa shi i zama abin da zai zama dan ikalli jihar, domin in jihar tana tara irin waɗannan gwarazan mukama, yau a ce muna da shugaban ƙasa tsoho, muna da senate president tsoho, in za a cuci jihar za a kalli idon waɗannan mutanen, an san sun san komi, ba za a cutar da mu ba. Da haka dole mu kauda wannan ɗabi'a ta mu ta ƙyashi da hassada da mugunta da baƙin ciki, mu bar jihar mu ta ci gaba domin Kano ta samu canjin rayuwa a siyasance.
Tsohon SA Shehu Isa Direba kenan, hadimin gwamnatin Gandujiya a jam'iyyar APC. Irin wannan matsala ta rashin son juna da cin dunduniyar juna ta yiwu ita ce salar shigowar shi kansa Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu, wadda ya leƙo yana mamakin yadda ake watsi da buƙatar waɗanda suke taimakawa jam'iyya da mabiya da ma mutanen gari irin su AA Zaura. Har ma kuma ake samun masu yi wa ƙaddararsa dariya, wadda a wurin Mai Huddadu ta hasada ce da basu gane cewa taki ce ga jagoransa ba.
Duk ɗan jihar Kano da ma wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba ya yarda cewar AA Zaura ya hidimta ma al'ummar jihar Kano, ya kuma hidimta ma jam'iyyar APC. Amma abin mamaki, abin takaici, wallahi koya ka ji an yi zancen AA Zaura a rediyo ko a kafar sadarwa, ko mabiya AA Zaura ne yaransa, ko kuma wasu al'ummar gari, ko kuma 'yan Kwankwasiya sun yi niyyar su tausaya masa su faɗi maganar zalunci ko wani abu na da wanda aka yi AA Zaura, sai ka ji an magana AA Zaura. Amma ba za ka ji daga ɓangaren gidan ɗan takararmu na gwamna ba, ko na wasu house rep rep ɗinmu, ko na state assembly, ko ita kanta uwar jam'iyyar ta yi magana akan shari'ar AA Zaura ko akan maganar lamarin AA Zaura, ba za ka ji ba.
Amma shi kaɗai ne wanda yake hidimta jam'iyyar APC da kake ba da shawarar kawai a dinga magana a kansa shi kaɗai?
In dai har mu za mu fito mu kare mutuncinsu da duk yasa su ba za su kare mutuncinmu ba. Ban sani ba ko dalilin rikici da aka ce akwai rashin jituwa ko a cikin wannan, ko an sa mu a cikin wani waɗanda suke goyon bayan ɓangare ɗaya, mu ko ba ma goyon bayan ɓangare kowane guda ɗaya.
Wannan magana.
Idan kuna tasar da ita, wani ba zai zata ko ku ne kuke so yanzu ku kawo rudana a cikin jam'iyyar ba, duba da ba wanda aka taɓa ji ya ɓara.
To in ma mun kawo rudanin a cikin jam'iyyar, me jagororin jam'iyyar tamu su ne suke kawo rudanin, shi yasa rudanin yake Misali, in an ɗau mataki a kaina, gaya min wani abu wanda ni na taɓa morar jam'iyyar APC da shi, sai dai ni da ta more ni.
faruwa. Kada su ɗau mataki akan.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura a jam'iyyar APC Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga batun zargin gilmawar na goro tsakanin lauyoyi da alƙalai akan shari'ar kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe, da kuma jin yadda lamarin ya taɓa kimar lauyoyi tare da jefa shakku a zukatan al'umma akan batu na samun adalci. Amma kafin haka, bari mu yi duba ga kalaman masu godewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa naɗe-naɗen mukaman da ya sake yi a kwanakin nan, inda za mu fara da Kamisu Lawan Abubakar mai lakabin Bandana.
Appointment da zababben gwamnan jihar Kano ya bawa mai gidanmu Honorable Musa Ado Tsamiya Babba, mai bashi shawara akan magudanun ruwa da zaizayar ƙasa. Mun yi murna kuma mun yi farin ciki, mu nuna godiyarmu a bisa wannan appointment da aka bashi. Allah yi masa jagora, domin an sanya ƙwarya a gurbinta. Tun da muka taso muka ganshi yana jagorantar al'ummar ƙaramar hukumar Gezawa da mazaɓa Tsamiya Babba a irin ayyukan gayya, wato ayyukan da ya shafi magudanun ruwa. Kuma da Allah ya bashi ya majalisar tarayya da yake wakiltar Geza da Gabasawa, a nan ma ya jajirce, ya yi ayyukan magudanun ruwa kaso 75 cikin ayyukansa, ya ba da hankalinsa sosai akan wayannan domin sanin muhimmancin irin wannan ayyuka. Bai tsaya a mazaɓar Tsamiya Babba ba, har garin Ɗan Jama sai da ya je ya yi irin wayannan ayyuka na magudanun ruwa. A don haka muke godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba wannan jajirtaccen bawa nasa wannan kujera ta mai bawa gwamna shawara a ɓangaren magudanun ruwa da zaizayar ƙasa.
A yayin da matashi Kamisu Lawan Abubakar Bandana ke wannan yabo, wasu kuwa kushewa suke yi kan salon naɗe-naɗen da gwamnatin ta yi, ko da dai a cewar matashi ba da masu Ɗorayi, inda ma hankali bai kai ba a ƙara haƙuri, da sannu raɓar gwamnati za ta mamaye ko ina.
An yi wa Rimin Gado SA, Allah ya raba ka da wannan kujera lafiya. Wani Rabul Khalil ɗin nan dan malabar doka dawa, ina tabbatar maka da cewa dan takarar mu na ciyaman a karamar hukumar Rimin Gado ce mu ƙara jaddada al'umma Abba Kabir Yusuf yana sanar da kowa. Wani Rabul Adam Habibu Takaratsa shine shugaban ƙungiyar NNPP harkar Kwankwasiya ta Takaratsa. Ina tabbatarwa da al'umma da yaddar Allah abubuwa za su zo kamar ba ai ba. Za a tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf duk na ɗan nan da kake, muna goyon bayan ka mu yan jam'iyyar APC, kuma ba za mu fita daga cikin jam'iyyar APC ba. Duk masu kiran mu a waya suna mana wata barazana, mun yadda da Abba Kabir Yusuf zai tabbatar da adalci. Auren zawara gashi an kaddamar, tallafa al'umma gashi an kaddamar.
Yaya batun Gawuna is coming?
Kai da Allah, ana ma maganar ya za a tallafa al'umma, kana maganar Gawuna is coming. Gawuna da yaddar Allah ba za ka zo ba, ba ma fatan Gawuna ka zo. Idan ka zo a je a ci daɗi lafiya, banda ba da masu.
Ya kai dan jam'iyyar APC ne kuwa?
Fitar da ni, ni dan cikin jam'iyyar APC ne. Duk mutumin da zai ba Abba Kabiru Yusuf matsala, za mu zo mu haska. Duk mutumin da kuma muka tabbatar da cewa zai taimaki al'ummar gari, za mu zo mu faɗa bisa jagorancin Abba Kabiru Yusuf. Ka gama da kowa. Alhaji na goda, Allah ya taya riko. Wani Rabul Adamu Habibu dan Takaratsa mutum ce nagartacce, ba mu hana kowa ya fito takara ba. A ko ina kake, fito a buga da wani Rabul Adamu Habibu Takaratsa. In ka kai shikenan, in ba kai ba shikenan, mu ɗauki ciyaman mu dai. Allah ya ba mu nasara, mu je mu abubuwan alkhairi.
Matashi Badamasi Ɗorayi, ɗan jam'iyyar APC da ke shanshana gwamnatin Kwankwasiya. Kuma kamar yadda aka sani, an zo gabar da ake gab da cika kwanaki 100 da fara shimfiɗa mulkin. Wasu na cewa san barka, wasu kuwa cewa suke tur da samun koma baya irin wannan. A ci gaba da bukukuwan cikar gwamnatin NNPP Kwankwasiyar kwanaki 100, mun ji gidauniyar Munzali Abubakar Dambazau ta ɗauki nauyi na rabon kayan tallafi ga marayu goma goma daga mazaɓu 13 na ƙaramar hukumar birni, wanda kuma a jawabin sa Munzali Dambazau ke cewa su ma marayu 'ya'ya ne, shi yasa gidauniyarsa ta ƙudiri aniyar yi musu wannan gata domin sajewa da farin cikin kwanaki 100 da gwamnatinsu ta yi.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka shirya na cikar kwana 100 a kan karagar mulki na mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Wannan abu mun shirya jadawalinsa har zuwa kwana 100. Can satin da ya gabata mun gudanar da koyarwa da mata sana'o'i daban-daban mutum 250. Sannan a wannan satin za a raba marayu guda 130, kowace mazaɓa guda 13, an ɗauko mutane goma goma za a tallafa musu wannan kaya. Wannan abin bai tsaya iya haka ba, za mu ci gaba har zuwa kwana 100 da take cika da kafuwar wannan gwamnati mai albarka. Akwai program da muka shishirya na abin da ya shafi addu'o'i da saukar Alkur'ani da wasu abubuwa wanda a wannan kwana 100 muke so mu Taya mai girma gwamna murnar wannan cika kwana 100 a kan karagar mulki bisa nasarori da aka samu.
Kammala jawabin Munzali Abubakar Dambazau ɗin, sai muka ji shi ma ɗan majalisar dokokin Kano mai wakiltar birni, Honorable Sarki Aliyu Daneji, yana bayyana gamsuwa dangane da irin namijin ƙoƙarin da wannan gidauniya ke yi wajen rage wa jama'a raɗaɗi daidai da manufofin gwamnatin su ta Kwankwasiya.
Ita gwamnati yanzu aka fara ta, amma alhamdulillahi an yi abubuwa. Ko kwana 100 da za mu yi akan mulki, akwai abubuwa da aka yi wa al'umma wanda wannan abu ne na kulawa. Wannan ƙungiya ta Alai Munzali Dambazau ta yi ƙoƙari, tana kan yin ƙoƙari, kuma koyaushe a shirye ike da taimakawa ta kowane fanni. Ba za mu manta da irin wayannan abubuwa ba. Dole mu masa godiya domin kawo tsari iri-iri na mutane da za su amfana a wannan, musamman a wannan lokaci da ake cikin kunci da wahala wanda aka kakaba al'ummar Najeriya.
Wannan ƙoƙari kuke domin ku haska al'umma irin aikace-aikacen da kuke do.
Ai ka duba, son zuciya ne irin nasu wanda ba su da bakin magana. Babu wani ɗan APC da yake da bakin magana a jihar Kano. Kuma muna nan mun tara abubuwa, kowa zai gane waɗannan mutane masu kishin jihar Kano ne ko marasa kishin jihar Kano ne. Domin zuwa muke mu taimaki al'umma, ba zuwa muke mai rigima da wasu mutane ba. Dan za a faɗi abubuwan suka faru a baya a gwamnatin Ganduje, wallahi tallahi taro ba za ka saye su ba.
Honorable Sarki Aliyu Daneji kenan, dan majalisar dokokin Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar birni. Sai dai kuma gabar da hadiman gwamnati da masu goya mata baya ke ƙoƙarin haska nagartar tasu tafiyar da ingancin jagorori, su kuwa mabiya tsohuwar gwamnatin Gandujiya irin su Ibrahim Soja Kantin Kwari mamaki suke yi da kalaman shugaban ma'aikata na gwamnatin NNPP cewa idan babu rami, me ya kawo zancen hankali da rami?
Tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Abba Kabir Yusuf, kamar yaya ba mazinata bane su? Irin wannan kalmar a jihar Kano ta yi nauyi makogoron gwamnati ya faɗi wannan kalmar. In babu rami, me ya ka hankali da rami? Me kake nufi? Ka fito da wannan ma'anar kalmar, abin da take nufi, kuma da wa kake?
Siyasa ake yi.
Ai magana siyasa ka ajiye ta a gefe. An ɗauko tsarin da za a ce an ajiye siyasa a gefe. Kamar yaya chief of staff na jihar Kano ya fito da wa'annan maganganu, yana faɗa yana cewa wai da Kwankwaso da Abba wai ba sa kamanceceniya da waccan kalmar da ba ma san a faɗe ta a jihar Kano, garin musulunci? To muna kira da malamai, muna kira da attajirai, ba wanda muke shakka, sai ka fito ka gaya mana dawa dawa kake.
Ko kafa a ce gigin faɗar da ku daga kan kujera da yasa.
Ina, Allah isawwaƙe. Na gode wa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya mutunta ni, ya mutunta 'yan uwa abokan gwagwarmaya. Yau a jihar Kano duk gwagwarmayar da Malam Albuci yayi, wai a kalli Malam Albicin nan, wai a ɗauke shi a bashi matsayi na SSA irin yaran da suka zo jiya a Kwankwasiya. To ko ni da na yi wa Kwankwasiyar bore, da na dawo an isa a kalle ni da SSA? Nawa Albuci ya narka a harkar Kwankwasiya?
Dama ya narka kuɗin nashi ne saboda a ɗauki kujera mai maiƙo a bashi.
Gwamnan ɓoye da yake ba da list suke karo da na gwamnan fili, shi ba buƙatar bace ta sa ya ƙi barin gwamnatin ta zauna lafiya.
Waye gwamnan?
Gwamnan ɓoye na jihar Kano da gwaggon ɓoye su ne suke yin abubuwa wanda ba su dace ba. Kuma a jihar Kano a yi taka tsantsan, an cika kwana 100 ko za a cika, ba abin da aka yi wa jihar Kano. Kuma daɗin gobe Daɗin gobe saurin zuwa, an riga an gama.
Aikace-aikacen da aka yi.
Gawuna is coming, kuma Abba is going. Wallahi ko kun shirya ko ba ku shirya ba, duk abin da muka zo muka tarar, wallahi sai mun bincika, ba wanda muke shakka.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, hadimin Gandujiya a jam'iyyar APC Kano. A yayin da masu hamayya ke wannan batu, shi kuwa Ali Gyara Hausawa leƙo waye yana cewa su fa yanzu babu abin da suka sa a gaba sai yi wa Kanawa ayyukan alkhairi, musamman ƙarƙashin hukumar Karma. Don haka masu cewa Gawuna is coming sun tabbata masu gajeren tunani.
Abin da ya fi min daɗi, ina zaune a ɗaki sai ji kwamishinan watsa labarai yana cewa mai girma gwamna yana yabawa hukumar Karma ƙarƙashin jagorancin MD Hassan Dan Baffa saboda aikace-aikacen gyaran titunan jihar Kano da suke yi, duba da yadda gwamnatin baya ta yi ba da fidda naira biliyan 1 akan gyaran titunan, suka cinye kuɗin basu ba. Yanzu a ɗan ƙanƙan lokaci MD ya zo yana ta aikin, har yayi umarni da cewa a sa musu miliyan 180 domin su ci gaba da aikace-aikacen gyaran tituna. Shi MD Hassan Dan Baffa a bashi recognition, ma'ana takardar girmamawa. Ni aka daraja domin ni ne na zo na ce MD Hassan Dan Baffa mutumin arziki ne, zai yi aikin da ya dace a hukumar. An fidda ni kunya domin.
Ban zama makaryaci ba, tunda har gwamna iya da kuma jama'a jihar Kano shaida ne. Yanzu duk gyare-gyaren tituna sun ɗauki seti, kuma kwanan nan ma an gama, za a zo irin su Yahaya Gusau da sauran gurare a ci gaba da gyarawa. Mai girma gwamna, muna godiya da taimakawa duk ɗalibai da ake da harkar ilimi, da kuma yau ɗin nan da ka kaddamar da bawa talakawa abinci domin rage raɗaɗi. Baka damu da wani maganar shari'a ba, sun kirkire ta ne domin a hana gwamna aikin yi a gari. Shi ko gwamna bai damu da su ba, ya da Allah ne ya bashi, kuma Allah ne zai riƙa masa. Shi sama bai saurari su ba, yake ci gaba da ayyuka a jihar Kano.
Aliyu Gyara Hausawa lakabin gashin baki na karamar hukumar Gwalen jihar Kano. Da yake batun ya ba wa jagororin Kwankwasiya ne da fatan ɗorewarsu akan karagar mulki, shi ma Shehu Salisu Zakirai ya leƙo ɗauke da jawabin godiya ga bulaliyar majalisar dokokin jihar Kano, wato Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu Zakirai na Gabasawa, bisa yadda ya ce yana hidimtawa jama'a fiye da sauran wakilan da suka taɓa yi a baya.
Wanda yanzu haka ya samar da taransfoma a garin Zakirai a unguwar Abasha da kewayenta, wanda ita ce unguwa mafi yawa a cikin Zakirai da ta yi shekara kusan 8 babu wannan wutar lantarki, da kuma raba buhunhuna na masara, gero da fulawa ga al'ummar Gabasawa. Wannan abun a yaba ne wanda a zahirin gaskiya yau tafi jiya. Sannan muna ƙara godiya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, da kuma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa gwangwaje ƙaramar hukumar Gabasawa da Dr. Kabiru Ado Zakirai a matsayin ES na hukumar babbar sakandare ta jihar Kano. Haƙiƙa an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin daman jajirtacce ne, ɗan gwagwarmaya ne. Hakan insha Allahu zai zama sanadiyar farfaɗo da ilimin jihar Kano, musamman a matakin sakandare, wanda gwamnatin baya ta lalata shekara da shekaru.
Honorable Shehu Salisu Zakirai kenan daga ƙungiyar matasan NNPP masu rajin kawo shugabanci na gari, wato Youth Movement for Effective Leadership, Yonfel. Da wannan ne kuma za mu koma kan batun dambarwar nan ta yunkurin miƙa na goro tsakanin lauyoyin da ke cikin shari'ar da ake fafatawa a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen kujerun majalisa. Idan ba a manta ba dai, shugabar panel ta ɗaya a kunshin alƙalan kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisar, Justice Flora Ngozi Azinge, ita ce ta fito ƙarara a harabar kotu tana fayyace cewa akwai lauyan da yake yunkurin zai bawa alƙalai na goro domin a tauye adalci, amma kuma bata faɗi sunan lauyan da ya yi wannan yunkuri ba, lamarin da ya janyo tunziri da ɗumamar yanayin siyasar Kano kanta, har ma APC da NNPP suke nuna wa juna yatsa. A gefe guda, baya ga shakku da raunin hukuncin da zai biyo bayan waɗannan shari'o'i dalilin lafazin da mai shari'a ta yi a bainar jama'a, su ma manyan alƙalai ƙarƙashin ƙungiyarsu ta Nigerian Bar Association sun tunzura tare da nuna damuwa kan yadda ake neman zubar musu da mutuncin da suka sha wahala dare da rana suka gina, tare da fayyace yadda hakan zai shafi nagartar shi kansa fannin shari'a a ƙasa baki ɗaya. Ko da dai mai shari'ar ta ce lauyan da ya yi wannan yunkuri ba ɗan Kano ba ne, amma a cewar wani babban lauya, dalilin rashin fallasa sunansa yanzu sun shiga tsaka mai wuya, kuma ana yi musu kuɗin goro wajen kallon su a matsayin 'yan rashawa da suke ɗaurewa ƙarya gindi domin biyan buƙatun ƙashin kansu. Don haka illar da wannan lafazi na mai shari'a ya yi ga martabar su ba kaɗan ba ce. Hatta ita kanta ƙungiyar lauyoyin ta Najeriya NBA, baya ga rubuce-rubuce da ta yi a baya na nuna damuwa kan wannan lamari, ta ce yin shiru akan batun ba abin lamunta ba ne, domin an shafa musu kashin kaji da sai gaskiya ta bayyana sannan za a daina musu wani irin kallo. Shugaban ƙungiyar ta NBA a Kano, Sagir Suleiman Gezawa, ya gaya wa kowane gauta cewa domin yi wa tufkar hanci sun rubuta takarda ga mai shari'a Azinge da dukkanin masu ruwa da tsaki domin a gaya musu wanda ya yi wannan abin tir da Allah wadai, ko dan su wanke kansu su ɗauki matakin ladabtarwa a kansa, amma kuma har yanzu ba su samu amsa kan wannan wasiƙa da suka rubuta ba.
To har yanzu ba su yi responding a wannan takarda ba. So na biyu, akwai NEC meeting ɗinmu da ake yi na ƙasa baki ɗaya, wato National Executive Committee meeting da aka yi shi gabanin a yi National Conference ɗinmu da muka yi. Akwai annual conference da aka yi a Abuja wannan satin da ya ƙare. A wurin ma wannan ya zama abin tattaunawa, domin wannan magana ce da ta ɗau hankalin lauyoyi a kowane sashi na ƙasar nan. Aka ba da rahoto cewa shi president na ƙasa gaba ɗaya kenan ƙungiya ya ba da rahoto cewa reshen jihar Kano akwai mataki da ya ɗauka, saboda haka ana ƙarfafarsa mu kenan, ana ƙarfafa mu da mu ci gaba da bibiyan maganar, muna ba su update. Akwai congress meeting mu kuma da muke na branch, wanda shine duk lauya yake halarta, wanda ba na exco kaɗai ba, a'a, congress duk lauya duk wata muke yin ta. Za mu yi ta ranar wannan Litinin mai zuwa. So a wannan rana ne za mu ɗau matsaya ta ƙarshe, domin ranar ne za a ji ra'ayin kowane lauya da yake da ta cewa akan wannan magana, sannan mu yi matsaya a kai, sannan in mataki za mu ɗauka na gaba mu ɗauka.
Barista Sagir Suleiman Gezawa kenan, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA reshen jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.